Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rahotanni sun bayyana cewa an jeke jami'an tsaro masu yawa a fadar gwamnatin Kano a safiyar ranar Litinin 12 ga watan Janairu na 2026. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Rahotanni sun tabbatar da cewa an samu tsatsauran matakan tsaro a fadar gwamnatin jihar Kano a ranar Litinin 12 ga watan Janairun 2026. Karin jami'an tsaron na zuwa ne bayan shirin sauya sheka da ake cewa Gwamna Abba Kabir Yusuf na shirin yi daga NNPP zuwa APC mai mulkin Najeriya. Jaridan Daily Trust ta lura da tarin jami'an tsaro da suka hada da 'yan sanda na rundunar Najeriya da kuma jami'an hukumar tsaro ta farin kaya DSS na tsaron fadar, duk da cewa ba a fitar da wata sanarwa a hukumance da ke tabbatar da shirin sauya shekar ba. Majiyoyi na kusa da al'amuran siyasa sun nuna cewa gwamnan na nazarin komawa APC. A ranar Litinin jami'an tsaro sun kafa shingaye a muhimman wurare tare da sayawa domin tare babbar ƙofar shigar fadar gwamnatin. An kuma lura da cewa akalla motocin yaki masu silke, wato Armored Personnel Carriage, guda bakwai da na 'yan sanda da DSS an kuma girke su a wurare masu muhimmanci domin daƙile duk wani tashin hankali ko taruwar jama'a da kan iya tasowa. A jawabin da ya yi a farko, kwamishinan yaɗa labaran gwamnati Ibrahim Abdullahi Waya ya bayyana cewa babu laifi duk gwamna ya sauya sheka. Ya ce Gwamna Abba Kabir Yusuf ya buga lissafi a siyasa Kano domin ya samu karuwar kwanciyar hankali mai ɗorewa da yalwa a jihar. Ya kuma ji takaicin masu zargin Gwamnan Abba Gida Gida da yi wa Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso butulci, inda ya ce duk wani batun sauya sheka zai amfani jama'a. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.